Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV, tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad. Baba, sannu da zuwa, ta faɗa a nutse cikin siririyar muryarta da ta kasance cikin natsuwa, marar sauti da amo balle hargowa. Ya ci gaba da ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin shi da yake tun da ya shigo gidan, ba tare da ya kallo inda take zaune ba. Ba haka ta yi tsammani ba, kasancewar ranar da ta dawo daga makaranta bayan dogayen watanni ɗaɗɗai da suka kusa guda 5. Ta yi tsammanin ganin bambanci daga abin da ta tafi ta bari. Ko da kuwa a ce amsa gaisuwar ta ce, sai ta ga akasin haka. Ta sadda kanta ƙasa a hankali tana haɗiyar wani ɗaɗɗatan yawu. Rayuwar da take jin tsoron sake yin ta. Rayuwar da take tsammanin ta yi bankwana da kuma sallama da ita. Gashi yanzu ya dawo da ita, gashi yanzu Allah ya dawo da ita cikinta. Allah ne kaɗai ya san iya lokacin da za ta sake barinta. Tana jin Anty Umma da ke gefenta a zaune tana yankan tuwon madara da take yi na siyarwa, tana dariya da sauke wasu kalamai ƙasa-ƙasa wanda kunnuwanta suka kasa jiye mata, duk da yadda take jin kamar ta juya ta danƙara mata harara. Hakan nan ta danna zuciyarta sanin cewa hakan babu abin da zai janyo ko ya ƙara mata sai damuwa da tashin hankali. Sai kawai ta girgiza kanta ta juya ta koma cikin ɗakin. Bayan isha'i, lokacin ta tabbatar da babansu ya gama cin abincin shi na dare, ya kuma gama gaisawa da yara, sai ta kwashi takardunta ta nufi ɗakin shi bayan ta ɗauki hijabinta ta sanya. A hankali ta yi sallama ta shiga. Anty Yaha na zaune a gefen baban da kulolin abinci a gaban shi, alamun bai jima da gama cin abincin ba. Ta amsa sallamar, can gefe ta samu ta zauna ta gaida shi a natse. Ya amsa yana sakatar haƙori da tsinken sakacin haƙori, toothpick. Idanun shi akan allon talabijin, shiru ya ratsa ɗakin nan na ɗan wani lokaci kafin ta ji ya ce, "Ya karatun naku?" Sai lokacin ta ji ɗan ƙwarin gwiwa ya shige ta, ta yi gaggawar cewa, "Lafiya lau, ga ma jarabawar gwaji da muka yi kafin mu taho." Sai lokacin ta ji ɗan ƙwarin gwiwa ya shige ta, ta yi gaggawar cewa, "Lafiya lau, ga ma jarabawar gwajin da muka yi kafin mu taho." Ta miƙa mishi takardun, ya amsa. A natse yake dubawa yana gyaɗa kai cikin nuna alamun jin daɗi da gamsuwa da abin da ya gani. Ta san dole ma ya jinjina mata saboda gaba ɗayan jarabobin ta samu kashi 80 cikin 100 da ma fiye da haka. Ya gama gani ya naɗe takardun ya miƙo mata, ta saka hannu ta amsa. "Sun yi kyau ƙwarai, Allah ya taimaka," abin da ya furta kenan. Amma hakan bai hana ta jin daɗin abin da ya faɗa ɗin ba, kamar yadda ya yi ta ƙwararo masa albarka babu ƙaƙƙautawa haka ta ji. Ta saki murmushi a hankali, sai a lokacin ne ta ji zuciyarta ta mata wani irin sanyi a karo na farko tunda baban nasu ya sako ƙafarshi cikin gidan. A nutse ta tashi ta musu sai da safe ta koma ɗakinsu. Da yake ɗakin na zallan siminti ne, babu kafet ko leda a tsakiyar ɗakin. Gashi Sauda ƙanwarta ma'abociyar shiga ɗakin da takalmi ce. Hakan ya sa ɗakin yake da saurin ɗaukar ƙasa. Balle a yanzu da take ganin kamar ɗakin ya kwana biyu. Gashi Sauda ƙanwarta ma'abociyar shiga ɗaki da takalmi ce. Hakan ya sa ɗakin yake da saurin ɗaukar ƙasa. Balle a yanzu da take ganin kamar ɗakin ya kwana biyu ba tare da ya ga shara ba. Tsintsiya ta ɗauko ta share ɗakin tas. Cikin kayanta ta duba ta ɗauko bargo ta shimfiɗa a ƙasa. Kasancewar katifa ɗaya ce a ɗakin, duk da cewa za ta iya ɗaukar mutum biyu.
Kuma tasu ce ita da babbar yayarsu Iman. Amma ta san cewa ƙarya take yi ta ce wa Sauda ta matsa mata ko ta ba ta abarta, don ta sani idan ta yi hakan rigima ce ta sati ɗaya za ta janyo wa kanta. Yayin da a wannan halin ba ta da wannan lokacin ko kaɗan. Tana nemar wa rayuwarta alƙibla mai kyau. Tana nemar wa rayuwarta alƙibla mai kyau. Ina ita ina tsayawa jan rigima. Alwala ta ɗauro ta je ta kwanta tana Allah Allah ya sa ta yi bacci kafin Sauda ta dawo daga taɗin dare. Tana da wata irin al'ada ta kallo ko sauraron kiɗa da daddare. Inda za ta ƙure ƙaran wayarta har sai kunnen wanda yake saurare da ita ya yi kamar ya tsage. Ba tare da ta damu da halin da mutumin zai shiga ba. Ko da yake tuni ta karanto cewa da gayya take yin hakan, duk don ta ga cewa ta janyo sun yi faɗa ne. Tunda sau nawa take mata magana akan ta ɗan rage ƙaran ko yaya ne, sai dai ta zage ta tas ko ta yaɓa mata baƙar magana. Shi yasa take kame kanta. Gashi ta kasance wata irin mutum idan ta zo ga harkar bacci, sam bata iya jure hayaniya ko kaɗan. Dan ɗan ƙanƙanin motsi kan iya ruguza mata bacci. Ta ɗauki lokaci mai tsayi a kwance tana juyi da tunani kafin barci ya fara ɗaukar ta sama-sama. Tana jin lokacin da Sauda ta dawo misalin ƙarfe 10:30 na dare. Abu na farko da ta fara yi shine kunna wutar ɗakin. Da bata kunna ba ƙila da ta ci gaba da baccinta. Ba tare da ta kallo inda take ba ta fara ƙoƙarin canza kayan jikinta zuwa na barci. Tana yi tana ‘yan waƙe-waƙenta har tana haɗawa da juya jikinta. Tana gamawa ta yi tsalle kan katifa ta fito da wayarta ta hau sana'ar da ta saba. Ta ciza leɓen bakinta cike da baƙin ciki. Abu ne da ta san cewa da gayya take yin sa. Duk salonta ɓata mata rai ne ba wani abu ba. Ita kuma ta ƙi yarda da hakan, sai ta juya mata baya ta lumshe idonta. Tana janyo ayoyi da hailala a cikin ranta har dai daga ƙarshe bacci ya ɗauke ta ta wajen ƙarfe 12. Bata san ya aka yi ba, gajiya ce ko kuwa rashin bacci da wuri ne ya saka ta makara. Bata tashi ba sai ƙarfe 6 na safe. Lokacin tuni rana ta gama fitowa. Ta tashi da sauri ta fita tsakar gida ta lalubi buta ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta koma ɗaki ta yi sallah. Bayan ta gama zama ta yi azkar ɗin safiya da lazumi na lokaci mai tsayi kafin ta yi addu'a ta shafa. Idanunta suka sauka a kan Sauda da ta yi ɗaiɗai tana kwasar bacci. Ta jinjina kai a hankali, ta san da ƙyar idan ta yi sallah. Kai ta tabbatar ma ba ta yi ba. Wata al'ada ce ko in ce ɗabi'a ta gidansu da take matuƙar ɗaure mata kai, ta kuma baƙanta mata rai ƙwarai. Babu ruwan iyaye da addinin 'ya'yansu. Idan mai gida ya tashi yin sallah zai yi kayan shi ne shi kaɗai ba tare da ya tashi matar shi ba ko 'ya'yan shi. Haka ita kuma uwa za ta tashi ta yi sallah ba tare da ta tunatar da 'ya'yanta ba. Sallar asubahi kenan, balle kuma sauran salloli. A taƙaice dai gidansu fannin addini kowa yana yin abin da ya ga dama ne. Idan ka yi sallah kanka, idan ma baka yi ba dai kanka. A hankali ta matsa ta fara ta yi juyi tana gurnani cikin bacci. Jin ta ƙi daina tattaɓa ta ya sa ta buɗe idanu cike da barci ta watsa mata harara. "Meye?" Ta faɗa kamar wadda za ta shaƙe ta. Murmushi ta yi tare da girgiza mata kai. "Babu komai. Na ce kin yi sallah kuwa?" Bata amsa mata ba sai ɗayan gefen da ta juya kawai. Ta sake kiran sunanta, wannan karon a zafafe ta juyo, "Wai dalla can ki ƙyale ni mana."
Idan na yi sallah ko ban yi sallah ba, menene ruwanki? Tunda ba ke nake yi wa sallar ba. Baki ta kama cikin ta'ajibi ta ce, "To, abin da bai kai haka ba, 'yan mata kin ji? Allah ya baki haƙuri." Tsuka kawai ta ja ta koma ta ci gaba da barcinta. Ita ma sai ta koma kan abin sallah. Allah ya gani ta fita haƙƙinta. Ta ci gaba da lazumi har ƙarfe 7 ta wuce kafin ta tashi ta fita tsakar gida. Yaran gidan kuma ƙannenta suna zazzaune, daga ɗan feto sai wanda babu komai ma a jikin shi, fuska danƙare da kwantsa da saleɓa, alamun ko ido ba a wanke musu ba, balle a kai ga zancen wanka ko sallah. As-Sadiq ƙaninta na kusan 8 ya kwashi ihun kiran sunanta. "Yaya, Yaya Hajjo, Yaya Hajjo." Tun da garin Allah ya waye sai a lokacin ne ta saki murmushi. Ta durƙusa a ƙasa tare da buɗe mishi hannuwanta, ya faɗa cikin jikinta yana dariya. Duk cikin ƙannenta shi kaɗai ne mafi soyuwa a gare ta. Ƙauna ce wadda Allah ne ya saka ta a tsakaninsu, kuma shi kaɗai ya san iya adadin yadda suke ƙaunar junansu. Ƙauna ce tun yana jariri da sunanta ya fara magana, kamar yadda a hannunta ya fara takowa. Za ta iya cewa duk wahalar rainon Sadiq ita ce ta ci kashi saɓanin a cikin 100. Cikin murya irin wadda take mishi magana cikin so da wasa ta ce, "Yarona, ka tashi lafiya?" Ya gyaɗa mata kai yana goge idanun shi da hannu ɗaya. Ta kalli sauran yaran da suka zubo mata ido kamar za su cinye su ta ce, "Babu gaisuwa sai na roƙa ko?" Sai lokacin duk suka hau kanta da gaisuwa, "Ina kwana?" Murmushi kawai ta yi ta amsa da shi, ta amsa ta tashi da Sadiq a hannunta ta shiga ɗakin babansu. Yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujeru huɗu da ke cikin ɗakin shi yana karyawa, yayin da matan shi biyu suka saka shi a tsakiya. Gaba ɗayansu babu wadda hoda ko kwalli ya ga fuskarta, sai harare-harare da suke yi. Ta durƙusa a ƙasa cikin nutsuwa ta ce, "Baba, ina kwana?" Ya karɓi shayin hannun shi ya amsa da lafiya kawai. Ta maida hankalinta ga matan shi, su ma ta gaida su. Ɗaya ta amsa da ƙyar fara'arta, yayin da ɗayar ta kau da kai ta amsa da ƙyar. Anty Umma kenan bata san me ta mata ba, bata san me ta yi wa ɗiyarta Sauda ba. Kwata-kwata ba sa son ta. Haka kawai suka ɗauki karan tsana ta babu gaira babu dalili suka ɗora mata tun tana 'yar yarinyarta. Ganin shiru ya sa ta tashi ta koma ɗaki. Sadiq yana bin ta a baya har lokacin Sauda tana kwance tana bacci. Ƙarfe 8 babansu ya fita wajen harkokin shi na yau da gobe. Ta tashi ta fita tsakar gida ta shiga kicin. Shayin safen da aka yi wanda bai samu damar sanyuwa a cikin flask ba yana cikin tukunya, ta ɗaga wani tsululu da shi kamar ruwa. Ba ka ganin alamun madara ko kaɗan sai ta ciyawar shayi. Ta girgiza kanta a hankali kawai, wato har lokacin ɗabi'ar gidan dai bata canza ba kenan. Ragen shuga, madara da sauran kayan shayi da ma kayan abinci. Aikinsu kenan, abu ne da har sun koya wa yaran gidan su ma. Ta ƙara kallon shayin, duk yunwar da take ji ta san cewa ba za ta taɓa iya shan abun nan ba idan har ba so take yi ta yi aman shi ba. Tukunyar ta maida ta rufe, ta koma tsakar gida ta ɗauki ruwa a bokiti ta shige bayi don ta watsa ruwa. Wani zarni da ƙarni da ya bugo ta, ba shiri ta koma baya. Cike da tsananin takaici ta kai idanunta ga Anty Umma, wadda ya kasance a lokacin da safe ta fita daga girki. Matar wata irin ƙazamiyar mutum ce ta gaban misali.
Daga ranar da ta amshi girki zuwa ranar da za ta fita, dama sai dai idan mutumin ya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.